Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da safiya, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yau muna 21 ga watan Ramadan, ya yi daidai da watan March 2025. So in part akwai important message da nake so in tura wa mutane, musamman mu mutanen mu na cryptocurrency. So akwai wani kadami da na ɗauko wanda yake zai iya haifar da yamutsi. In na ce yamutsi, zai iya faɗa wannan ya ce, wannan ya ce. So shi ma zan tattauna wannan. Sannan kuma babban ƙadamin da na ɗauko a nan shine ya za a yi mutanen mu su samu capital. Zan yi magana akan prop firm account. So tari mutane suna ganin influencer, suna ganin manya-manya mutane suna zama sun yi kuɗi, sun samu kaza, sun samu kaza, amma kai da za a tuhume ka, ka ga mutanen da suka fara su ma farko da capital suka fara, musamman a harkar forex trading. To abin da ke faruwa a harkar forex trading, akwai wani abu da ake kira da funded account. Shi wannan funded account din yana taimaka duk wani beginners ko kuma wanda ke buƙatar neman capital, musamman in ka bi doka, ka yi abin da ya kamata. Let's say a ce kana da dala 1,000, za ka samu account na dala 100,000. Za a iya ce maka, kamar ni ne zan ce ma na baka 100,000, je ka dinga nemo kuɗi ita, amma ga sharaɗai, ga sharaɗai za ka cika su. So a duniyar cryptocurrency ranka ta kaf gaba ɗaya ba a samu inda aka samu funded account ba sai a CoinW, shine Pro W. So shine zan magana ana. Kafin na fara bidiyon yanzu, bari na dan baka wani proof. Kun ga wannan, har da wannan ma a group na buɗe. Idan na baka yadda zaka sayi Pro W account, zan kuma helping ɗinka domin ka tsallaka wannan abin, saboda capital yana mutane yawa ya wahala kafin ka samu capital. Yanzu kana kona dala 100, kusan equivalent to 150,000 na Nigeria, kuɗin Nigeria kenan. In ka kona wannan 150,000 din, kafin wani ma a wata ba iya samun abin da ya kai 150,000. So by the way, an samu hanyar da za ka samu capital ɗin da dala 28 za ka samu dala 2,000, da dala 100 za ka samu, da dala 100 za ka samu mai dala 10,000, da dala 335 za ka samu dala 50,000, da dala 770 za ka samu mai dala 100,000. To idan ka yi amfani da partner link da zan baka, kun san ni ina yin abu open to open, don more especially mutanen mu suna da wani mindset wanda shi ne zan zo yi magana a nan. In ka zo kana kawo mutane abu, sai kamar kawai kana so ka je ka gina kanka ne. Matsalar mu kenan, isa mutane suka gina subsidy. Kuma wannan ma da kake gana ba da update nan, akwai lokacin da zo zaka nema update din ma zaka rasa. Bari mu fara baku misali da Bybit. Lokacin da muka zo muna ta tallan Bybit, ayi Bybit, ayi kaza, ayi kaza, mutane sun su koyi a 80% na trading arewa akan Bybit suka fara koyan mai future trading. Lokacin da ake ce a zo ayi, a zo ayi, mutane ba su yi ba. Wani maganin ke kamar kawai zaka zo ka tara mai kuɗi ne ka tafi. So by the way, kuma sai gashi lokacin da aka zo har courses kyauta suka duba YouTube channel dina mai suna Bash Trading Hub a YouTube, na yi courses tun daga beginners zuwa inda mutum zai iya koyan trading. Wasu ma daga nan ne suka fara zama trader. So a lokacin ma ta yi kyauta, mutane suna da a zo a yi ba a yi ba. To wannan ma haka ne. So idan ka yi amfani da partner link nan, kaga maimakon za ka sa dala 30 ka sai dala 2,000, dala 28 za ka sa. Maimakon ka sa dala 100 ka sai dala 2,000, dala 80 za ka saka, a dala 10,000. Maimakon ka sa dala 500 ka sai dala 50,000, ko za ka sa dala nawa? Dala 300 da wani abu ne. Haka dai za ka samu discount na wannan abun da za ka yi, za ka samu discount. To ba da wai abin da nake so kuma in gaya mutanen mu shine, da yawa mutane akwai wani kadami da yake ta yawo a social media. Kuma na muku bayanin cewa in dai a financial marketing ne, ko duk wanda ya ba daidai ba a nan gurin, in dai a nan financial din ne, a wannan industry din ne, yanzu in dai ka ci karo da bidiyon sa, ka tura min bidiyon in na review, ni kuma zo in masa raddi daidai da abin da ya, saboda ana rudan mutanen mu da abubuwan da ba shine ba. Yanzu kun ana ta trading future trade ma, an zo an haramta future trade. Ina ganin wasu yara suna ta yin future trade haram, wasu malamai ma suna ta magana akan sa. So by the way, akwai abubuwan da zan zo yi bayani akan wannan. Zan ɗauko wannan kadamin na cewa future trading halak ne ko haramun, za mu yi magana akan sa. Me yake haramta, me yake haramta future, me yake halatta future? Wato ana ta magana leverage, leverage. Mutane da kai magana su ce ma ai leverage kuɗin aro ne, kuɗin ruwa ne, banda ba su fuskanci menene leverage ba. Leverage ba kuɗi bane ba, technology ne aka kirkira.
Kun fahimta? Technology ne aka kirkire shi domin ya baka dama ka shiga kasuwa. Sannan inda ya zama kuɗin ruwa, dole in ka karɓi ₦10,000 za ka mai da 11,000 ne ko? By the way, kuma za a baka mai time. Kaga duk wa'annan leverage, duk abin da ake magana a nan, leverage bai cika wa'annan ƙa'idojin ba. Kun fuskanta? Su malamai suna da wani abu, wani zubin masu zuwa su yi musu bayanin yadda abin yake, suna ba ma su fahimci ya abin yake ba, sai su yi masa. Idan zan ba ku misalin 2012, ina da rai da lafiya na, wani ƙofa yake ce mana mu zo mu siyi Bitcoin ₦5,000, inda ka saka ta yanzu you are 2 billionaire, 2012, 2011. So a lokacin shi muka je wajen siyan Bitcoin, muka ai daga Emmanuel sai Samuel sai Ade. Ya muka ga abin da ake faɗa fa, cewar abin nan ba caca ne fa, caca ne. To by the way, yanzu me ya faru? Tun kafin a yi mana nisa, ya kamata mutane su nemi ilimi akan abin da su sanya abin yake. Ba san shi a addinance ba, ba san ya yake aiki ba, sai su suna ta firkita tunani. To zan ɗauko wa'annan kadamin, duk wanda kuga yana fama da wani abin da ba daidai ba a cryptocurrency, ku tura min bidiyon sa. Saboda na ce wa mutane na arewa, ni ne nan regulator na mutanen arewa. Ba duk girman mutum, duk kuɗinsa, kowa shi, in yi ba daidai ba za mu bi ta kansa. Haka kazalika ni ma idan na ba daidai ba, a samu wani bi ta kaina. Ni kuma ina da wani abu, in dai na ɗauki kadamin da ba daidai ba, na gano an tabbatar da ba daidai nake ba, zan sauka, saboda sai a zauna lafiya. Saboda ba mu da regulator, za a dinga ruɗa kwakwalen yaranmu da waɗanda suka girme mu da ƙannenmu da iyayenmu, a dinga watsa su a ruwa. Ba ya zawai idan mun zo magana a kasa gane wannan abun ba gaskiya ba ne ba. So wanda ke buƙatar wannan account ɗin na prop firm account, yi mun magana a namba na mai 08069849170. Insha Allah zai samu wannan account ɗin, za kuma nuna mai zan yi helping nasa. Bros, duba mun nan, ya tsallaka shi. Duba mun nan, ya tsallaka wannan account ɗin. In ya tsallaka wannan account ɗin ya zama nasa, sai in gaya masa rule and regulation da zai bi ya dinga cin abinci, wanda in yi wani babban withdraw ma shikenan, magana ta riga ta kare. Allah ya samu dace. Zan zo muku bidiyo akan yadda prop firm account yake aiki da kuma menene leverage da yadda ake haramta leverage, wanda yaran nan da suke tona magana zan bata kansu gaba ɗaya, zan rabar baka su. Ba wai zan goge magana malaman ba ne, su wanda suka je suka samu malaman suka gaya musu ba daidai, suka gaya musu ba san menene leverage ba. Kun fuskanta? Insha Allah za mu zo mu magana akan leverage na crypto da leverage na forex insha Allah. Allah ya samu dace.